Yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan, za ku sha mamaki. Wannan sihiri ne da aka kulla shi. Mace ce ta je wajen wani shahararren kasurgumin boka, aka yi aka hada, ta hada baki da burkilan mijinta, aka hada aka sa a ƙarƙashin sitirum nasa, aka hada aka binne a cikin tile. Lokacin ta yi shi da niyyar ɗan da ya bari ƙwaya ɗaya wanda mahaifiyarsa ba ta gidan gaba ɗaya ya haukace ya bar gidan, ko mai gidan ya tsare shi. Kuma wallahi mai gidan ya tsare shi, zai da ji a duniya babu ɗan da ya fi tsana kamar sa. Ƙarshe mai bala'i ya bala'i, aka kira mu muka je muka karatu a cikin gidan. Tun da muka fara ku karatu a cikin gidan, alhamdulillahi, za ku sha mamaki. Wallahi wata guguwa ta kama tashi a cikin gidan. Alhamdulillahi, a bakin mara lafiyan wannan aljani ya magana, ice a haƙa ƙarƙashin nan akwai bala'in da aka yi. Muka kira mai haƙa ya haƙa, aka tono wannan abu. Sannan muka tono wannan abu, duk ƙasa ne a jikinsa. Muka tono, bayan mun tono a ƙarƙashin gadon sitirum ɗin da mai gidan yake, abin da zai ɗaure maka kai, da burkilansa aka haɗa baki kafin ya tare a wannan sabon gidan, aka haɗa wannan sihirin a ciki domin me ya ji ya tsani wannan yaron, kuma a saka masa ciwo na ya daina mu'amala da kowace mace in ba ita ba wannan shaiɗaniyar. Yan uwa, mun karya wannan sihiri, an wa manzon Allah sihiri. Ku same mu a wannan namba 07030945511 ko a tashoshinmu na YouTube, ga su nan kasa-kasa.